Shirin Mutum da Sana'ansa shirin ne da ke tattaunawa da fitattun matasa wanda suka yi riko da sana'a domin gujewa zaman banza da kuma dogaro da gwamnati. A yau shirin ta yi nasarar tattaunawa da wani matashi mai ƙoƙarin neman na kansa. Ku biyo ni don ku ga da wa nake tafi da shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa, komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aminu. Aminu Doka. Wasu sun fi sani na da Malaysia, wasu ma Abi Doka a zauna lafiya. A wannan sana'a dai da nake yi, gadonta ne na yi, ba wai na shige ta ne haka kawai ba. Na tashi ne a wajen iyayena da kakannina da na ga suna yi, kuma a wajensu na koya, shi yasa ni ma na shiga harka. Eh, gaskiya na samu rufin asiri iya gwargwado. Dan wannan sana'a ya taimaka min sosai. Shi ne nake ci, nake sha, nake taimaka ma 'yan uwana, kuma ya rufa min asiri sosai. Eh to, gaskiya wannan sana'a namu ana fuskantar ƙalubale. Ana samu iya gwargwado. Rashin samun kuma yanayin aka shiga irin na damuna haka. Gaskiya kasuwan yana ɗan bamu wahala, kuma ana ɗan samun asara a ciki. Kowa dai ya san gwari yanda take. Saboda ita gwari wataran ka samu ne, wataran kuma ka faɗi. Ita kasuwanci dama haka ta gada. Wataran za ka samu, wataran kuma za ka faɗi. In ka samu ba za ka faɗa ba. Hakan salika ma in ka rasa ma shi ma ba za ka faɗa ba. Kai ne dai kawai ka san abin da kake ji a cikin jikinka. Wannan sana'a ba ni kaɗai ne ba, akwai waɗanda nake koya musu. Akwai waɗanda ma suke son ma su shiga wannan sana'a. Kuma akwai waɗanda suke su ma son su yi irin wannan sana'a, amma duba da yanayi irin na jari da ba shi ba, da kuma yanayi na wajen zama yanda za a ce mutum ya samu ya abun nan shi ma ya rufa ma kanshi asiri, to duk shi ne ake ta samun wannan matsaltsalu. Inda a ce za a samu yanayi na kuɗi a hannu ko kuma jari haka, da kowa zai so ya shiga wannan sana'a namu da muke yi. To yanayi na kuɗi da ba shi ba shine ake ta fuskantar matsaltsalu ila yau da gobe. Gaskiya abin da zan jawo hankali ga 'yan uwana musulmai waɗanda ba sa sana'a, gaskiya kamata su tashi su nemi sana'a, saboda sana'a rufin asiri ne. Duk yanda ya zama kana sana'a, kana neman na kanka, to ba wanda zai wulaƙanta ka a duk yanda kake. Amma da zaran ka ce kai baka sana'a, kana zaman banza ne, to da ka shiga cikin al'umma kowa zai dinga maka kallon kai mutumin banza ne. Kuma duk yanda ka je neman wani alkhairi, sai ka ga ana nuna ka da hannu, ana ce wancan ai ba abin da yake yi ba, shi dai kullum a bashi. To abin da zan jawo hankalin 'yan uwana matasa, su tashi su nemi sana'a wanda zai rufa musu asiri su da 'yan uwansu. Gwamnati, roƙon da muke da ta taimaka mana a cikin wannan sana'a namu. Muna so yanayin sana'an nan namu na gwari, abubuwa sun yi tsada, sannan masu saya kuma suna mana complain akan haka. Kayanmu dai na gwari ne, duk kayanmu ya kwana yakan lalacewa, kuma sannan gashi tsadan shi ya yi yawa. Akan hakan muka haɗa kanmu muka yi ƙungiya akan yanayin kaya da suke tashi. Ba mu da ƙungiya, muka nemi ƙungiya muka shiga saboda mu dinga meeting akan kaya. In an kawo mana yayi tsada, kar mu saya, mu bar su da shi, saboda abun lalacewa yake yi. In dai aka ga ba mu saya ba, so za su iya ragewa, saboda su ma suna fuskantar dai asara. Muna so mu taru mu rufa ma junanmu asiri ga baki ɗaya, saboda yanayin abubuwan da suke da tsada. To idan kaya suka ɗan yi sauƙi, aka samu masu saya su ma suka ji shi da sauƙi, sai a sayar, kowa ya samu sauƙi a rayuwar shi. To abin da nake nema Ga gwamnati ta tashi tsaye ta taimaka mana ga wannan sana'a namu da muke na gwari, ta shiga ta duba yanayin mu'amalar tsada da muka yi fuskanta a kaya. Shine muke so a duba a shiga da lamarin, ko za mu samu sassauci a rayuwar su ma masu saya su samu sauƙi